Jihata, jihata, a jihata ce, jihata. Muna cikin jihar, jihata, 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 a jihata, jihata, a jihata, a jihata, jihata, a jihata ce.
Wa alaiki salam, my daughter.
Daddy, na yi.
Muna cikin jihar.
Lafiya lau, my daughter.
Wurin ka na zo, ina so in yi wata magana da kai.
Bismillah, my daughter, ina jin ki.
Daddy, dama wata shawara ce na zo da ita.
Daughter, shawara kuma? Ina jin ki. Ni abban ki ne, ba ki da matsala.
Daddy, ya kamata ka buɗe gidan rediyo a jihar nan.
Firdausi, gidan rediyo? Nawa ake samun gidan rediyo a jihar nan? Ga su nan da yawa, me zan yi gidan rediyo?
Wanda nika so ka buɗe, ba ta buɗe irinsa ba a jihar nan. Ina tabbacin zai kawo maka amincin Allah da ɗaukaka. Duniya da lahira.
Firdausi, har akwai wani gidan rediyo da ba a taɓa buɗa ba a jihar nan? Gaya min shi sai in buɗa shi a jihar nan.
Gidan rediyon da za a rinka sa karatun Alƙur'ani daga safe har dare.
Ta shiga mutane waje, mu za ki soma da magana banza. Ina ma laifin ki ce in buɗe kulob inda zan samu kuɗi in tsaya takara a jihar nan.
Daddy, yi haƙuri don Allah.
Daga yau, kar ki koma zo min da irin wa'annan maganganu. Tashi ki ba mutane waje.
Allah ku in Allah ya so ba zan sake ba.
Ka ji yarinya da maganar banza. Mu za ki faɗa mu abin da a daidai, duk yaushe an kai ki? Tun da baki san darajar kuɗi ba, shashashan banza. Kai ka san mai jiha yaran mutane Tafida. Wai mu mai jiha zai wa wa'azi, na rantse da Allah sai na kawo mai matsala a jihar nan.
Ranka ya daɗe, kawo ma mai jiha matsala a jihar nan abu mai sauƙi na.
Murya da sauƙi Tafida, kana ganin tun lokacin da ya fito takara, talakawa suke goyon bayansa, wannan abin shine yake ɓata min rai.
Ranka ya daɗe, kwantar da hankalinka, kowa ka ji ya ce duhu bai ga abin tsoro ba. Akwai wasu hanyoyi da za mu amfani da su. Za mu yi amfani da su wurin kawo mai jiha matsala ga talakawan jihar nan.
Tafida, wa'anne hanyoyi na? Dama su nika nema.
Daɗe, mu kawo rikicin ƙabilanci a jihar nan domin mu haɗa Hausawa da Yarbawa faɗa. Hankalin kowa zai tashi domin a ga kasawan mai jiha.
Tafida, wannan ba za ta yi ba. Ka san akwai jami'an tsaro, ba za su bari a kawo harkar ta'addanci a jihar nan ba.
Ranka ya daɗe, kuɗi za mu yi amfani da su domin mu juya kowa a jihar nan.
Kamar ya kenan, Tafida?
Mu ba manyan jami'an tsaro kuɗi domin su ɗauke idanunsu ga duk wani abu da yake faruwa a jihar nan. Mu samu matasa marasa aikin yi, mu ba su kuɗi domin su kama da rikici a cikin al'umma.
To kana ganin haka me zai jawo, Tafida?
Kasawar gwamnatin mai jiha, daga nan kai kuma sai ka fita. Ka fita jam'iyya domin ka gaya wa talakawa ba za ka iya jure abin da ake wa al'umma ba. Don haka za ka tsaya takara domin ka kawo ma al'umma zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Amma kai ma ba ƙaramin intelligent haki ba, Tafida.
Duk inda ka ga tashin hankali a jihar nan, to bai rasa wata nasaba ga biyan buƙatar wani.
Haka na fa, shi yasa tashin hankali baya taɓa ƙarewa a jihar nan. Saboda haka to na amince. Na amince don biyan buƙatata, ko nawa taka ci, wallahi zan kashe su. Duk wanda za a gani, wallahi sai na ganai a jihar nan.
Haka ne, Garkuwa.
Saboda haka.
Ranka ya daɗe sakataren gwamnati. Yanzu kuna ji kuna gani mai jiha ya cire wa shugaban 'yan kasuwa haraji.
Garkuwa, yadda mai jiha ya nuna kishi akan talakawan jiha, wallahi na ji daɗi sosai. Garkuwa, saboda haka da mai jiha ya yi, talakawa za su amfana da mulkinsa kuma za su ji daɗi sosai insha Allah.
Ranka ya daɗe, ka sani kansa yake gyara wa siyasa ba kai ba, ya kamata kai tunani.
Babu komi Garkuwa, in dai za a yi ma talakawa adalci, ni ba ni da buƙatar mulki. In yana iyawa shi dawwama shi na yi.
Sakatare, to ka sani duk wahalar da talaka suka sha ga mulkinka, ranar zaɓe idan ka ba su kuɗi to wallahi za su manci. Me yasa za a yi musu adalci? Mu bari sai ranar zaɓe mu ba su kuɗi su zaɓe mu.
Garkuwa, ka sani idan talaka ya manci, shi Allah subhanahu wa ta'ala baya mantuwa. Duk ranar gobe sai ya tambaye mu a'a ni da kiwon da ya bani.
Ranka ya daɗe, ka sani talakawan nan biyan su akai. In baka da kuɗi to wallahi ba su zaɓen ka.
Dama kun ba su kuɗi ne don su zaɓe ku. To su waɗanda ba ku ba kuɗi ba da suka zaɓe ku don ra'ayin kansu, su ya za ku yi da su?
Na ji ranka ya daɗe, ina da tambaya.
Garkuwa, me ya tambayar ka?
Gaya min amfanin cire haraji ga talakawan jihar ka.
Garkuwa, talakawa ba su da buƙata ga shugabanci. Sannan kuma talakawa ba su da buƙatar gwamnati ta ba su kuɗi. Garkuwa, talakawa ba su da buƙatar gwamnati ta ba su abinci ko ta gina musu gidajen da za su zauna da iyalansu.
Ranka ya daɗe, to me suke buƙatar gwamnati ta yi musu?
A ba su tsaro mai kyau, sannan a gyara musu hanyoyinsu na zirga-zirga, kuma a rage musu haraji kamar yadda mai jiha ya yi. Garkuwa, a sa doka, in bi ka bi, kowa ma ya bi.
Ba za su taɓa samun haka ba. Kar ka manta kuɗi muke ba su, kuma aikin da gwamnati take musu cikin harajin su ake musu. Shi na mai jiha yake son ya cire albashinmu ya rinka yi musu aiki. Kenan mun daɗe muna bar ruwan ƙarhe.
Garkuwa fa kada ka manta, haraji haramun na. Sannan duniyar ma ta Allah ce. Iskan da kake shaƙa nawa kake biyan Ubangiji da shi? A duniyar nan duk wanda ya hana jama'a Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam jin daɗi, to shi ma cikin kabarinsa sai Allah ya hana mai jin daɗi. Don ina son ka sani duk abin da mutum ya shuka, wallahi gobe shi zai girba.
Ranka ya daɗe, bai da matsala, ni zan koma.
Ba damuwa Garkuwa, ga saƙo ka kai ma ɗiyata Firdausi ko kayan kwalliya ta saya.
A jihata ce.
Alaikum Garkuwa. Lafiya kake ta sauri haka kamar wanda aka aiko mata ta yau?
Wallahi ya dawo, ya dawo wallahi.
Ya dawo?
Wallahi ya dawo.
Malam, wane ne Garkuwa ya dawo?
Wallahi ya dawo, ni kan jaye ka bani waje uban marayu ya dawo.
Garkuwa, wa a uban marayu kuma?
Bishehu.
Wa a Bishehu kuma?
Ya ɗauki mutum 6,000 aiki.
Amma dai shugaban ƙasa ne.
A'a wallah.
To wallahi gwamna ne.
Wallahi a'a. Shi ne masallaci bin Shehu.
Kai ka ce min ɗan aljanna.
Wallahi shi ne ka nufi.
Garkuwa, ban taɓa ganin mutumin arziki iri ne ba. Ya gina masallaci kuma ga makaranta, yanzu haka yana nan ya ɗaukar matasa aiki.
Wallahi yanzu haka sai ni in kai kwalina, don na kai ko ina ba an samu, na san shi ɗaya ka an san. Bin Shehu.
An matsuwa ka abin alheri bai taso ba.
Kai ka ce ya fi zuba ba.
Wani baba.
Kawo kunnen kan haɗa ma, don wallahi ba a jin mutuwar sarki ga bakina. Wallahi in ka faɗi ba ruwa.
Wallahi ni kan ba da faɗi, wallahi ba da faɗi. Sai na dawo.
In ka zo ka ce ina gaishe shi, kuma na yi addu'a Allah ji kan mahaifa, aikin da ya na alheri Allah shi biya shi.
Wallahi Allah so ina faɗa miki kamar kai ka zo da kanka.
A sha ruwa a koma aiki. Na ce a sha ruwa a koma aiki, dan abin faɗa na mai baki ne.
Salamu alaikum, garkuwa.
Amin wa alaika salamu, Usman ga jagara, ango, ango ka sha man jagara.
Kai, wani ango? Wallahi akwai matsala.
Matsala kuma?
Wallahi akwai matsala.
Hankalin kamar jagara, imin bayani me ke faruwa.
Garkuwa, ina maganar kwanciyar hankali? Gidana babu gambu ko guda, kuma ka san sauran sati ɗaya a ɗaura mu aure. Abin takaici garkuwa, da kuɗi na na rasa gambuna irin na zamani wanda zan samu gidana.
Allah sarki bawan Allah, rashin sani ya hidare duhu.
Garkuwa, ni kaka ni.
Kwantar da hankalinka, nesa ta zo kusa. Baka da labarin Alhaji Sa'adu mai gambuna?
Wa Alhaji Sa'adu mai gambuna kuma, garkuwa?
Alhaji Sa'adu mai gambuna yana nan kasuwar Sokoto Kara wajen 'yan gambuna.
Garkuwa, injin yana da gambuna irin na zamani?
Hankalinka manjagara, garin da zakami haka wasa ko. Alhaji Sa'adu yana da gate na zamani irin na turawa ko kuma na budewa. Akwai gambuna irin na zamani, akwai tagogi slicers na turawa irin na zamani, akwai gambuna na toilet irin na zamani, akwai container, dukan su Alhaji Sa'adu yana yin su. Yana yin bagala, yana yin containers da dai kuma sauransu. Duk kayan da ka sani na zamani Alhaji Sa'adu yana yin su.
Garkuwa, ya farashin kayan nasa yake?
Shi Alhaji Sa'adu mai gambuna, gambunansa ragun malam ne, ga kyau, ga sauƙi, ga kuma quality.
Garkuwa, ina aka samu Alhaji Sa'adu mai gambuna don in ba shi nawa aiki?
Kana iya neman shi ta wannan lambar, ko ina hake zai kai ma gambuna. Yanzu kake da buƙata, akwai su a ƙasa. Ina 'yan kwangilanmu, ku nemi Alhaji Sa'adu mai gambuna, ga sauƙi, ga inganci, ga kuma ganin girman kwastoma.
Garkuwa, yanzu ka hankali na ya kwanta da na ji labarin Alhaji Sa'adu mai gambuna. Kawo mu ruwa in sha, garkuwa, don in ji daɗin neman Alhaji Sa'adu mai gambuna.
Haka nake so in jiya manjagara, ina zuwa.
'Yan kasuwa, yanzu kan ga dama ya samu. Ina 'yan kwangila, ina angwaye iri na ni Manjagara. Yanzu kan ga dama ta samu. Ni kan sama da shi.
A jihata, jihata, a jihata ce, jihata. Muna cikin jihar, jihata, jihata, jihata. A jihata, jihata, a jihata.
Kai daɗe, ina fatan lafiya ka zo wajena.
Lafiya ƙalau, akaramakallahu.
Ranka ya daɗe, da ka kira ni da sai in zo.
Babu komi, Alhaji kan mallam. Dama ku uwayenmu ne malamai. Dalilin zuwa na a wurinka dama wata tambaya ce nake so kai, Alhaji kan mallam.
Allah sa na sani. Kai daɗe, tambaya kuwa Allah ka sa na sani. Tambaye ni, ina jin ka.
Alhaji kan malam, dama tambaya nake da ita. Wa aka fi son a yi wa biyayya?
Allah ake so a mabiyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma iyaye. Ko su akwai inda ba a musu biyayya.
Alhaji kan malam, ina ne abba a wa iyaye biyayya?
Umarninsu ya saba ma Allah, ba a yi musu biyayya. Misali, sun umarce ka ka yi zalunci ko shan giya, ta nan ba a yi musu biyayya da dai sauransu.
Alhaji kan malam, tsakanin yaro da mai gida, Akwai biyayya don ya taimake ka ko kuma yaya abin yake?
Umarninsa bai saɓa ma Allah ba da manzansa. Ka riƙe amanarsa sosai.
Allah ji ƙan malam, godiya ni kai, zan koma, na barka lafiya.
Ranka ya daɗe, zan baka shawara. Ka ji tsoron Allah cikin shugabancinka, kuma kar ka bari abu uku su faru a cikin shugabancinka. Na farkonsu shine kar ka yadda ka ci abinci ka ƙoshi talakawa na jin yunwa. Ranka ya daɗe, zan baka shawara ta biyu. Kada ka kuskura ka yi bacci talakawa na cikin jin tsoro. Zan baka shawara ta uku wadda ta fi su girgiza al'umma. Kada ka kuskura a dinga zubar da jinin al'umma. Idan har haka ta faru, ina baka shawara ka ajiye mulkinka don baka iyawa.
Allah ji ƙan malam, me yasa ka ce haka?
A tunanin al'umma sun zaɓe ka don ka masa adalci kuma ka kasa. Don haka ina maka nasiha. Daɗe, ka ji nasihata, don haka kana iya tafiya. Wassalam.
A jihata, jihata, a jihata ce.
Barista, na yanke shawara zan aje mulkin ga sanadiyyar wata shawara da malami ya ban kahin abin nan ya faru.
Na rantse da Allah ban yadda, mu zuba mu gani, za ka gani.
Barista, Allah ne shi yake sake gane gaskiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ranka ya daɗe, akwai wani karin magana da Hausawa ke cewa, a bari ya huce shi ka sa rabon wani.
Ofisa, ban gane abin da kake nufi ba.
Ranka ya daɗe, jinkirin da kake yi na rashin faɗin gaskiya zai kai ka ga dana sani, da na sani kuma ba ta da amfani.
Ofisa, me yasa ka ce haka?
Na fahimci akwai wani sirri da kake koyewa wanda ba ka son kowa ya sani. Na fahimci haka tun ranar da muka je da kai wurin sanata.
Ofisa, wannan faɗan cikin gida ne, bai shafe ka ba.
Kamar ya faɗan cikin gida?
Ka sani duk mutum baya rasa sirrin da baya son a sani, balantana mu 'yan siyasa. Ga abu kaɗan zai mana illa ga 'yan adawa.
Na so da ni da kai mu sauwaƙa ma junanmu.
Ofisa, kamar ya mu sauwaƙa ma juna?
Ka sauwaƙa mana mu gano gaskiyar ko kayan wana.
Ofisa, babu abin da nake ɓoyewa, sai dai ka sani abin da kuke zargi na ba nawa ba ne.
To kayan waye?
Kuma ban sani ba, sai dai ku ci gaba da bincike ko Allah ya sa ku gano mai su.
Kai ne wanda zai taimaka mana wurin gano ko kayan waye. Kuma ka sani gobe ne za a fara zuwa da kai kotu. Na barka lafiya.
Ranar da nake jira kenan in fara tona wa maƙiyan Allah asiri. Dubban jama'a don su san irin waɗanda za su zaɓe a nan gaba. Ba a rufa wa mugu asiri, idan ya ƙare wurinka to wurin wani zai je, don haka ku sani mutane.
Assalamu alaikum, manaja.
Amin wa alaikum salam, garkuwa.
Manaja, ya ake samun BUA Cement?
Ai ba inda ba a samun BUA Cement, da ƙasar nan da kuma ƙetare. Kai dai kasance da BUA Cement. Garkuwa, BUA bai tsaya daga nan ba. Akwai gishiri BUA, akwai suga BUA, har da fulawa akwai BUA. Kai dai kasance da BUA.
In kasance, su kasance, mu kasance, kowa ma ya kasance da kayan BUA Cement. Manaja, ai sai na karɓar da kuɗi gida.
Garkuwa, wannan gaskiya ne.
Ga sauƙi ga rahusa. Wassalam.
Assalamu alaikum al'ummar Najeriya. An buɗe ingantaccen kamfani BUA Cement daga Sokoto, Najeriya. Congratulations, BUA Cement. Daga kamfanin Film Production, shirin matasan Sokoto. Ina 'yan kasuwanmu ko kuma masu gina plaza plaza ko kuma masu gina upstairs ko kuma masu gina flyover ko kuma masu gina irin ta zamani, kai dai ka haɗa hannu da BUA Cement. Kai dai haɗa hannu daga ingantaccen kamfanin BUA Cement, ga sauƙi, ga arha, ga kuma biyan buƙata. Da duk mai son a tallata masa hajansa ya nemi wannan namba ta siyasa ce ko kuma ta kasuwanci da kuma sauran. Kai dai kasance da BUA Cement, ga ƙarko, ga inganci, siyan nagari mai da kuɗi gida.
الحمد لله حمدا حمدا، والشكر لله شكرا شكرا. الحمد لله الذي أحيانا، الحمد لله الذي رزقنا، الحمد لله الذي أتم علينا الصحة والعافية، الحمد لله.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To ba yau hiranmu za ta fara ne tare da wani bawan Allah wanda ku ji sunan shi daga gare shi yahi. Malam, barka da asuba, me sunanka da Allah?
Assalamu alaikum, sunana Murtala Jabi daga Sokoto Shuni.
Malam, mun samu labarin kana aiwatar da abubuwa na hikima da dama.
Alhamdulillahi, masha Allah, na gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah shi haɗa mu da manzo Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na gode ma Allah da ya min hikima kala-kala, babu iyaka. Ya yi min hikimomi, ni kaina gaskiya ban san iyakarta ba, ina gode ma Allah. Nan da ka gani ya yi min hikimomi kala-kala na sarrafa abubuwa.
To, malam, kana kamar da mi da mi ne kake cikin abubuwan hikimarka?
To yanzu nan dai da ka gani ina tattalin kera injimin ban ruwa ne kamar yadda mutane ke gani.
Injimin ban ruwa kuma?
Injimin ban ruwa mai aiki da sola da kuma batur.
Masha Allah. To malam, kamar na ga injimin ban ruwa abu ne wanda ake yi na ƙarhe, amma kai kuma sai na tar da kai tare da robobi. Da robobin ne ake yi ne?
Lalle to ni dai da roba nika yi ne saboda ban da ƙarhin da zan kafa kamfani wanda zai narkan min ƙarhe in yi yadda nika so. Amma da roba sai in sarrafa shi kuma ya ɗauki ruwa cikin rijiya ko ya jawo su ga gulbi. Da can ainihi ina yin shi daga gulbi ɗaya ka jawo su, amma yanzu Allah ya ƙara buɗa min basira, ina iya yi ne ya ɗebi ruwa cikin rijiya ya ba albasa. Sai dai ƙalubalancin da nika fuskanta a in shi bai kwalitin na turawa irin wanda suka yi na ƙarhe, saboda su tukunyar ta ƙarhe suke, amma ni da roba nika yi ne.
Masha Allah. To wannan abun da an riƙe da hannunka ko duk yana cikin abubuwan da aka haɗawa a yi da su kenan?
A wanga da ka gani kamar shi a uwar tahiya, wagga filfilar da kake gani ita ta ka jawo ruwa cikin rijiyar. Wanga shi an marhinta. Akwai tukunyar da muke haɗa ina tare da abokan aikina wanda sauran kayayyakin da suna nan gare su.
To kenan in na fahimce ka, aikin ba kai ɗaya kake yi ba, akwai masu taimaka ma wurin yi.
Akwai masu taimaka min sosai gaskiya.
Masha Allah, yana da kyau haka nan.
Yanzu abokan aiki.